Hamza Kano, ba ni kiɗi, ba ni kiɗi.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Ku tafa, ku tafa.
Ƙaura ya karɓi jiha.
Sai Ƙaura, sai Ƙaura.
Ƙaura ya karɓi jiha.
APC.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ranar Talata 17 ga watan 1 hijira 2024 ita ce ranar da sakataren dindindin na gidan gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Aliyu Mustapha Gwandu, sarkin 'yan sarki, ya kammala cikar shekarun aikinsa na gwamnati, inda ya yi ritaya a matsayin sakataren dindindin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. Da farko muna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin iko ne da iyawa ta yi yanda ya haɗo mu yau domin mai process na handing over lokacin barin aiki na yi. Za mu kira Malam Aliyu shi buɗa mana da du'a'i.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك بر الرحيم وندعوك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تغفر لنا ذنوبنا جميعا إنك غفور رحيم. اللهم إنك تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا وعلانيتنا، لا يخفى عليك شيء من أمورنا. اللهم فاقبل معذرتنا وتعلم حاجاتنا فأعطنا سؤالنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. Allah, muna roƙonka wannan handing over da za a yi. Allah, wanda zai bar wannan kujera, Allah ka zama gatan shi, ka ci gaba da zama gatan shi. Allah, muna roƙonka ka ƙara taimakon rayuwar shi da tamu baki ɗaya. Muna roƙonka Allah, dukkan abin da ya shuka na alkhairi, Allah ka tabbatar da shi. Abin da aka kurakurai, Allah ka yahe mishi, ka yahe mana baki ɗaya. Allah, wanda zai karɓa, Allah ka bashi ikon yin abin da zai amfane shi, amfani al'umma baki ɗaya. Muna roƙonka bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbar. Allah ka jagoranci rayuwar mu, ka jagoranci jihar mu, ka ɗaukaka ta, ka albarkace ta. Allah ka yi mana sauƙin hitintunun da a cikin ƙasar nan baki ɗaya. Ka ƙara mana arziki mai yawa mai albarka a jihar mu. Bi ismikal a'zami wa ridwanikal akbar. Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wa huwa as-sami'ul alim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. The Special Advisor on Media to His Excellency, the Director of Works, Government House, Director of Finance and Supply, Kebbi State Government House, our staff officer, Departmental Head of the clinic, Sadiq, DD Store, Deputy Director of Finance and Supply, I saw him here, but yeah, Kabiru. Okay. Our cash officer, liaison officer in between the police and the government house, Malam Jamilu. Caretaker of the water in the house, Akibu Argungu. Our dear brothers, gentlemen of the press, we are ladies without, we are male gentlemen without ladies. So, gentlemen, assalamu alaikum. Categorically, we are here today to grace the occasion of the successful handing over and the taking over of this office. If you can recall, I was appointed as a permanent secretary to the Kebbi State Government House in the year 2019, close to 6 years today. And alhamdulillah, today I have spent 35 years in service, active service, from the classroom teacher, teaching for many years, to the vice principal, To the principal, to the zonal coordinator of ANCOPSS, to the state president of ANCOPSS, and the acting national treasurer of All Nigeria Confederation of Principals. After then, I was appointed as a permanent secretary. Now, within this period under review, I have seen a lot. From teaching to administration, we have intermingled with a lot of people with different ideas, with different action plan. But Alhamdulillah, successfully, today, ceremoniously, I was leaving, I'm going to leave the service in peace, not in pieces. And I always pray to God, to each and every one of you who is still having years in service, to always be committed, respect your leaders, follow simple rules and regulations so that you can achieve your target. You must be honest, you must be sincere, you must be hardworking. And in a nutshell, you must be a complete gentleman. Sometimes leadership, a lot of directives were given to you, which you feel very, very necessary to implement. Some are very difficult to implement. But the issue is that always people judge you that the leader is not helping matters. Followers, that is a normal thing. Followers always are given mixed interpretation. Why? Because a leader knows better than the followers. So my prayer is that today, Alhamdulillah, I am handing over to the most senior director in the government house, that is Ibrahim Saraki, who is the director works. And I quite believe that he is going to continue or even do better than what I did. God knows. But it's a matter of time. So for the followers, my sermon to you is that you should give him all necessary respect, cooperation, so that he can discharge his duties according to the law. Don't forget, we are being guided by the ethics of a career civil servant. Whatever you are going to do is there in the book. So ensure that whatever you are going to do, you do justice to the followers. Once more, I'm thanking you sincerely for giving me all the necessary cooperation and the support to achieve my target. And Alhamdulillah, today I will hand over the leadership of this house in front of SA Media, in front of Director Finance, to the acting Permanent Secretary, Kebbi State Government House, who is going to continue from where I have stopped. Thank you indeed. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless us abundantly.
Kyamara. Kyamara, kalli kyamara, mai kyamara.
Director.
Allah ya shiga ciki. Allah ya shiga ciki.
So ka tsaya gehe. Ai ya kamata ko da tare. By name, I'm Aliyu Mustapha Gwandu, the Sarkin 'Yan Sarki of Gwandu Emirate. I hereby hand over the mantle, the affairs of Government House, to Ibrahim Saraki, Director Works, to act as a Permanent Secretary of the Government House. Thank you indeed. May God bless.
Amin. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar da alheri. Allah shi ma jagora.
So, yanzu da son ɗinka muka saurare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The outgoing Permanent Secretary, sir, the SA, His Excellency, Media, the Director of Finance, Government House, and all the protocol observed. I wish to express my sincere gratitude to Allah for sparing our life to reach this remarkable day. That is the day of retirement of our great humanitarian Permanent Secretary, Alhaji Aliyu Mustapha Gwandu. It is also my great pleasure to receive the handing over from the outgoing Permanent Secretary, Being the most senior director in the house, pending the appointment of a new permanent secretary by His Excellency, Dr. Comrade Nasiru Idris. I wish the outgoing permanent secretary a happy and successful life in his future endeavor, and also congratulate him and his family for the remarkable end. Finally, I hope to apologize for all the known and the unknown mistakes and displeasure we had during our stay with you. I thank all for having time to witness this last day of the outgoing permanent secretary, who has humility and service and honor to the entire state, not only Government House. He has been remarkably good. That's why he excelled to reach all these stages to become the permanent secretary. We thank God, we thank His Excellency for giving us the mandate to serve under him as a permanent secretary and as acting permanent secretary of Government House. We pray for God's protection in all our endeavor. Thank you very much. Thank you very much.
Alaikum jama'a, kamar yadda kuka ji mun yi magana da Turanci, haka za mu ɗan yi wani abu da Hausa. Alhamdulillahi, yau ya kawo ƙarshen shekara ta 35 ina aikin gwamnati. Kuma na zo nan Government House yau kusan shekara ta 6 tare da jama'a. To, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin iko ne da iyawa ta yi nuhi haka, kuma haka ta kasance. To, muna ƙara godiya ga Allah da ya gwada min na zaka na bar aji cikin classroom, na taho nan cikin wuri complicated area, wuri mai sarƙaƙiya. To kuma alhamdulillahi Allah ya sa na zanna da mutane waɗanda suna da luraswa da shawarwari, kuma Allah ya sa muka shekara 6 lafiya lau. To, kamar al'ada aikin gwamnati shine, idan permanent secretary zai wuce, za a diba cikin directors ne, wane ne most senior wanda ya fi kowane zama babba, to shi za a ba. Bayan na tai na zanna da mai girma gwamna mun tattauna, na gabatar da Ibrahim Saraki, kuma ya aminta na cewa in mai handing over na wannan gidan mai alfarma. So ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shige mai gaba.
Amin.
Kamar yadda nika samu goyon baya daga gare ku muka ci nasara, kuma ina so gare ku ku ba shi goyon baya domin ya ci nasara. Shugaba jijjina ko taso da abi ne in ba a mai ba sai ya ce lehin Aliyu Mustapha na. In kawa wani ji daɗi ka ta faɗa ma wani kuma shi in bai samu an kai ba, lehin Aliyu Mustapha na. To haka shugaba shi ke. Kai kuma sai ka hau ka jiɗa, ka hau ka jiɗa, ba bai shi kai zuciya kuma bai yiwa ka zanna lagalaga a takin ka. Don haka ina kira ga sabon acting permanent secretary na Government House da ka ɗauki mutane gaba ɗaya, kada ka sa son rai, kada ka sa nuna bambanci, ka ɗauka kowa naka na, kuma insha Allahu Allah zai taimaka ma ka ci nasara. Wannan a gurguje shi ne abin da muka yi. Muna ƙara da godiya ga mai girma Ƙaura Gwandu, gwamnan mu, wannan talakawa kan abubuwan da shi ke na alheri. Kuma Ubangiji Allah ya shige mai gaba. Abin duk haka matsala ga mulkin ga namu, Allah shi kaɓe mana shi.
Amin.
Duk wanda adda niyya ta yi mana wani sheri, Ubangiji Allah shi mana magani. Na gode, Allah shi taimake mu.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television, Kaurangwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Kaurangwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.